In a online ne, ya zamana cewa kana sharing abubuwan da mutane za su amfana. Idan a online ne ma, kana da damammaki da yawa. A lokacin da kake sharing ilimi mai amfani, mutane za su dinga bibiyan shafinka. Kaga za ka samu followers. Idan followers suka bibiye ka, za ka samu ciniki na kasuwancin da kake yi. Sannan kuma wani za ka canza mishi rayuwa a nan. In ka canza wa wani rayuwa, definitely ya dinga ganin girman ka kenan, kuma hatta 'ya'yanka za su mori wannan alfarma. Saboda an ce ɗan wane ne, to fa za su mishi alfarma. Abu na uku kuma, inda ƙarfinka ne. Bahaushe yake cewa mutunci ya fi kuɗi. Mutum ya gayyace ka wuri, ka je. Idan mutum yana buƙatar taimakon ka a zahiri, ka yi. Idan mutum yana buƙatar duk wani abu da kake da dama, ka taimake shi. Saboda wannan taimakon shine ƙashin bayan arziki. Idan ka yi shi, ka iya shi, to fa insha Allahu za ka samu buɗin ƙofofin alkhairi. Na farko kenan. Hanya na biyu da za ka samu ƙarin kuɗaɗe da kuma ƙarin damammaki na kuɗin shiga shine ya zamana cewa ka zama cikakken ɗan kasuwa, ba wai ɗan kasuwa ba. Saboda akwai bambanci